Mutane suna ta yin aure, suna ta yin aure, suna ta yin aure, sai ga cikin wata ɗaya an ɗaura dubunnan auraye da ake jam'in aure. Yawwa, auren raki, Allah ya saka ma da alheri. Sai a ɗaura dubunnan auren raki, amma in ka tara sai ka ji da an yi shekara, to cikin wannan dubunnan da wuya ka samu aure 50 lahiyayye wanda ba su karkata ba suna baɗan wacewa. Masu ɗan dama-dama su ne wanda wato amarya ta shaƙi kwala ango, ango ya shaƙi kwala amarya, aka zo aka ba su haƙuri suna ta huci. Ƙarshe aka zo aka daddaɓe su aka ba su haƙuri suka saki. To su ne wanda za ka samu su wannan wanda ba su yi matsalan komi ba kenan. Amma wasu abin ba daɗin ji. To wallahi cikin matsaloli, kuma matsalolin nan in ka tsaya, in ka je cikin mata ka ji suna tattauna sai ka ji suna cewa ai maza ne ke da matsala. Wallahi namiji ba ɗan goyo ba ne. Wallahi namiji kaza. In kuma ka zo cikin gungun maza sai ka ji su kuma suna cewa wa ke da matsala? Mata, mace, ai mace wallahi ko daga sama ta faɗo ba ta yi, kaza kaza kaza. Sai ka ji wato kowa na zargin kowa ko? To laifukan kowane ɓangare yana da nashi. Kowane ɓangare yana da nashi. In ka zo ɓangaren maza, kaga dai cikin wato manya-manyan ababe waɗanda ana iya lissafa su tushe da ginshiƙai na aure akwai ciyarwa ko? To wallahi in ka ɗauki wasu mazaje alaƙar su ta ciyarwa da matayensu, dole kama mata uzuri duk abin da suka ce ma maza, saboda wasu maza ne suke ba da wasu maza. Mutum ne zai je ya yi aure, amma in dai aka ɗan kwana biyu da ya aure nan kaga wata hidima da ɗawainiya kawai ‘yan satuttukan harko ne, da sun wuce shi kenan. Wani ma ga ‘ya'ya ya haihu, amma wallahi ba abin da ya dame shi, wannan ɗan nashi ɗan shi ne na cikin shi, ya sani baya muso cewa ɗan shi ne, ya yarda shi ya haihe shi, amma ya rayu ko ya mutu, ya yi rai, ya ɗora shaiɗa ko shaiɗa shi ta tsaya, oho, ya ci abinci yunwa yake ji, suntur yake yawo yana da kaya, oho. Da muna zargin kamar makarantu na islamiyya su ne aka wulaƙanta, su ne iyaye ba su damu ba sai sun kai 'ya'yansu. To billahi lazi yanzu a cikin garin nan namu na Maraɗi ko akwai tiƙa-tiƙan iyayen banza waɗanda ba wai zancen makarantun islamiyya ba, wallahi ko makarantar buka yadda dai ka san bunsuru ko jaki haka yake rayuwa a gidan shi. Kawai ya zubo ‘ya'ya oho, bai damu da sha'aninsu ba. Ba wai zancen ‘ya'yan nashi ba, wallahi buhuhuwa ne suna da yawa wanda ba ma ‘ya'yan shi ba har ita matar tashi bai damu ba ta ci ko kar ta ci, ta sha ko kar ta sha, oho. Shi dai kawai abin da ya sani shi mai gida ne. Abin da kawai shi ya sani kenan. Kai, bakin cikin yana da yawa. Wallahi wani bai ba da kodala a gidan shi, kuma bai damu da ya ba da ba. Amma saboda ita matai tana son dole sai ta zaman auren nan da shi, tana ta haƙuri. Wata ita za ta yi, ta yi da kau, ta yi surhau, ta yi wato tattasai da awara ƙofar gida, ta kasa fara, ta je jibiya, ta yi waye, tana ta ‘yan dabarbaru, ita za ta sama ma kanta abincin da za ta ci da ita da ‘ya'yanta, shi kuma ta yarda mai gida ne shi. Amma ka san abin baƙin ciki, tare da wannan ita ta ɗauka ba a ba ta komi, kuma ba ta yarda ba ta kashe aure, za ta yi zaman aure. Amma tare da haka duk in ya kewayo kewayotar da ta yi kunu sai
Allahu Akbar.
Wallahi sai ya kawo kai ya kandame. Kai, wallahi akwai shirga-shirgan banza fa. Wallahi akwai shirga-shirgan banza cikin duniyar nan. Tare da haka wai duk in ya je ya kewayo ya shigo, da ya shigo kawai ya fara diban robobi da kwanoni. In ya ga tuwo ya canye, in ya kunu ya kurɓe. Wallahi in ya ga kuɗi ɗan canji ta aji ya kwashe je kashi. Kai ni na ga macen da take cikin wata irin jarrabawa, banda wannan wahala da yake sanya ta, bai bata bai bata, ta riga ta haƙura. Amma kuma ita take ‘yan dabarbaru, kawai wani lokaci ma har ta kai ta sawo ‘yar akuya ta ɗaure saboda ƙoƙari na nema.
Amma wallahi dirar da ta fita wajen biki, wallahi zai ja wannan akwai ya kai ta ‘yan turaku. Ya sai da ya je ya kashe kuɗin, kuma shi kenan ya dawo. A yi bala'i, a yi tsiya, ta yi faɗa, ya san dai hucewa za ta yi. Akwai wanda masu zuwa digan nan, wanda zai bar jikka 3 ya je ya yi wata 3 ko shekara 3. To, inda wannan matsala ta yawaita a cikin ƙasar mu ta Nijar, yankin Tawa ne. Don ina ga in ba a manta ba, shekarun baya har a labarai sai da aka ɗora tattauna zancen. Har sai da wato sarakuna da masu gari suka ɗora ɗaukar wasu hukumce-hukumce na musamman bisa kan samarin da suke zuwa diga suna barin matansu ba ci, ba sha, ba sutura, ba kula, sun bar su kamar akuyoyi sun tai. Wai mutum sai ya samu jikka 5 ya ba matar shi, wani ma bai cewa ya tafi diga, kawai sai an neme shi sama da ƙasa an rasa. Ƙarshe bayan wasu lokuta masu tsawo sai ya waya, "Eh, ni ne Falalu, gani nan wallahi, gani nan wallahi na tahi ina Libi ne." Kuma ba zai aiko komi ba. To abin da ya ɗora faruwa wancan yankin na Tawa shine sai mutum ya je ya bar matar shi shekara 3, shekara 5, wani ma ya tunkaru 10. Yana shirye-shiryen dawowa, kawai sai ya dawo da sati 1 ko sati 2 sai matar shi ta aihu. Sai ya ta bala'i, shi billahi lazi bai yarda ba. Yo kai inda ma mutum ne kai, ai bai kamata ma ka ce tak ba. Bai kamata ka ce ƙala ba. To saboda haka bisa kan waɗannan matan waɗanda suka ɗora haihuwa, mutum ya tahe shi ya bar matar shi ba ciki ya barta, amma in ya dawo daga digan shi, wanda bai kulawa da ciyar da ita ko shayar da ita, bayan shekara 3 kawai sai ta aihu in ya dawo. To aka yi ta shari'a kan wannan, aka yi ta shari'a har sai da sarakuna suka kai suka sa doka. Suka ce to tun da dai waɗannan samarin su suke yawan hita da gangan kuma suke barin matansu a wulakance, daga yau duk wanda ya bar matar shi ko shekara 20 yayo, in ya dawo ta haihu da kwana 3 kawai ɗan shi. To kaga akwai matsala ɓangaren ciyarwa. Wasu da kaga suna kula da haƙƙin ciyarwa ko haƙƙin tuhatar da matansu, to kawai 'yan kwanakai ne na harko-harko. Amma da an riga an saba da juna, yanzu gani yake kawai ai wance ba ta iya barin shi. Saboda haka sai ta musguna mata, ta gallaza mata, kamar dai ba mata ba. Lokacin da tana budurwarta, kana saurayi, ai cikin dubunnan mata ne ka zaɓo ta ko? Kace ita kake so. Me yasa kace ita kake so? Domin ka gane ta ‘yar dumul-dumul, ‘yar sumul-sumul. Ko? Yaya aka yi ta zama ‘yar dumul-dumul, ‘yar sumulmul? Saboda uwayenta suna kulawa da ita, suna ciyar da ita, suna shayar da ita, suna tuhatar da ita, suna bata abin kwalliya da abin buƙata na rayuwa. Ka je ka gano, ka ce kana so. Ko da ta zo wajenka, ka mummuke ta. Bayan wasu ‘yan lokuta da an dawo kallonta kamar sumbuka. Wannan ‘yar budurwai, ‘yar kwalisai, wadda son kowa ƙin wanda ya rasa, wadda ake gani bisa hanya, ake ganin ta tsabal-tsabal, yanzu ita ce ka wulaƙanta shekara ɗaya tal da yin auren nan, amma in an ganta kamar wata aljana. Ta sanya zane, daga baya ya ɓarke, ta sanya muna fata, ko kallabi ba ta da, ta riga ta yi haƙuri da rayuwa, saboda ta shigo mugun hannu, ta shigo hannun wato kasurgumin ƙato wanda ya iya mummuke, ya mummuke ta. Da haka sai ya dawo wai yana kallon wasu mata a hotuna ko a jaridu ko a tele, an gwado yana ka lalle fa mata suna inda suke. Yanzu shi kenan ita wannan ya ci mutuncinta, ya wulaƙanta ta. To inda akwai adalci a ɓangaren mazan da suke wannan aiki, da sai ka tuna cewa lokacin wanda za ka auro wannan macen zaɓenta ne kai ka aura. Akwai mata da yawa, amma ka ce ita kake so. Lokacin da ka zaɓe ta, inda yanda take ga hannunka haka nan take da baka zaɓe ta ba. Wallahi wata mata in aka kai ta gidan mijinta, bayan shekara 2 ta dawo ganin gida sai ga gaba ɗaya gida an ɗauke wuta, ana zaman jana'iza. Duk wanda ya zaburo zai ganta sai ga 'yan ƙasa da ɗan wuya. Sai ya ce, "Wance, Ke ce? Shi kan nan sai sun kwai kan shi ƙasa. Babu wani ƙarin bayani, ba komantar. Sai ga gaba ɗaya kowa ya yi zugum ana jana'iza. Ta dawo daga hannun ƙasar gumin ƙaton banza. Ya kashe ke ta, ya mummuke ta. Kaga duk ta yi ‘'yan ƙasa ta rame, ido sun yi zuru-zuru. Haka za ka same ta. Bayan cewa ba haka ya aure ta ba. Wai ka mance cewa duk budurwar da ka ɗauka ka aura, in tana buƙatar kayan kwalliya wa ke sai mata? Babanta. In tana buƙatar wannan toha.